أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستمد ونستعين، وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. A ci gaba da rusa maganganun da Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi ya yi, wadda ya jingina da cewa mazajen Shi'a magabata sun kasance ba amintattu ba, sun kasance maƙaryata, wai sun kasance fasikai, kamar yadda muka danna a baya kuma yanzu za mu sake dannawa ku ji.
Su Shi'a tun lokacin sahabbai ne aka balle abin nan ɗinta, juzur ɗinta, amma matsalar ta ita ce ba ta da thiqa, ba malamai adilai wanda suka ruwaito ta, ba malamai adilai wanda suka ruwaito ta. Muga mutanen naku, aina rijalukum, mu gani, babu, duk makaryata ne, fasikai.
To a ci gaba da rusa wannan zance nasa ne nake cewa yau ma kamar kullum ina ɗauke da wasu bayin Allah waɗanda duniya ta shaidi cewa su ɗin 'yan Shi'a ne amma masu gaskiya. Mutum na farko shine Ismail bin Abdurrahman bin Abi Karim al-Kufi al-Mufassir al-Mashhur al-Ma'ruf bi Siddi. Akwai Ismail ɗan Abdurrahman wadda aka fi saninsa da Siddi. Qala Zahabi, al-Imam Zahabi ya ce rumi ya bit tashayyu, an jefe shi da shi'anci. Wa hadisu Siddi, alhali akwai hadisin Siddi fi Sahih Muslim, a cikin Sahih Muslim. An Anas, daga Anas bin Malik dan Malik, wa Sa'ad bin Ubaida, da kuma Sa'ad dan Ubaida. Sai mutum na biyu shine Thabit bin Dinar al-Ma'ruf bi Abi Hamzata Samali, wadda ake kira da Thabit dan Dinar, wadda aka fi saninsa da Abu Hamzata Samali. Haluhu fi tashayyu, bayyanarsa a cikin shi an ce kashamsi, kamar bayyanar rana ce. Nuqila, an naƙalto annan Sulaimani, cewa shi Sulaimani adda Aba Hamzata, ya lissafa Abu Hamza fi qaumin min rafida, daga cikin yan Shi'a. Wa hadithuhu, alhali akwai hadisin sa fi Sahihi Tirmizi, a cikin Sahihu Tirmizi, an Anas, daga Anas, wa Sha'abi, da Sha'abi, walahu an ghairihima, yana da hadisi a wurin waɗanda ba ma waɗannan biyun ba. Sai mutum na gaba shine Jabir bin Yazid Al-Harith. Jabir bin Yazid bin Harith shine Jabir ɗan Yazid ɗan Haris Al-Ju'fi Al-Kufi. Tarjamahu Zahabi, Imamu Zahabi ya yi tarjamansa. Fa zakara, sai ya ambaci annahu, cewa lallai shi ahad ulama'i Shi'a, shi a cikin shi an cimma shi malami ne. Wa akhraja Muslim fi awail sahihi al-Jarrah. Imam Muslim ya fitar da hadisinsa a farko farkon ingantaccensa daga Jarrah. Sai mutum na gaba shine Jabir bin Abdulhamid al-Dhubbi al-Kufi. Addahu Ibn Qutayba min rijali Shi'a. Ibn Qutayba ya lissafa Jarir bin Abdulhamid al-Kufi a cikin mazajen Shi'a fi kitabihi, a cikin littafinsa Al-Ma'arif, wadda ake kira Al-Ma'arif. Wa auradahu Zahabi, Zahabi ya kawo shi fil Mizan, a cikin littafinsa da ake kira Al-Mizan. Wada alaihi ramz, sai sa masa ramzi da alama, ila ijtima' ahli siha ala an alal ihtijaj bihi, akan cewa ma'abota ingantattun littattafan nan sun ginu akan kafa hujja da shi. Sai mutum na biyar na ƙarshe a wannan zama shine Ja'far bin Ziyad al-Ahmar al-Kufi. Zakarahu Abu Dawud. Abu Dawud ya ambaci wannan Ja'far bin Ziyad din. Faqal, sai ya ce saduqun, mai gaskiya ne, shi'iyyun, dan Shi'a ne. Dr. Ahmad, malamanka sukan ambaci mutum su ce ɗan Shi'a ne mai gaskiya. Ina ka samo maganar cewa 'yan Shi'a maƙaryata ne, fasikai? Aƙalla ko la'akari in kai da hadisin da ake dogaro da shi cewa mai khairul quruni qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum, kuma ka koma kai la'akari da magana wadda al-Imam Shamsuddin Zahabi yake cewa fahaza, wannan nau'i na 'yan Shi'a ɗin kathiran fit tabi'in, yana da yawa a cikin tabi'ai. Amma duk da haka waɗannan 'yan Shi'a tabi'ai ka rufe ido a kansu ka ce maƙaryata ne, fasikai ne, ba amintattu ba ne.
Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.